Girman matsayi fi zahiri wal batin, wanda yake shine muhallin nazarin lahi, wanda shine yanzu nan dakta ya ja mana aya, Rabbul Izzati yana cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To nasiha da nake so in bamu shine, duk sanda muka zo gurin maulidi, dan Allah ya kamata lokaci yayi da duk wanda ya zo zai san cewa manufar da muka taru a kanta, a kanta muke tafiya. Nan gurin ba a zancen kowa a nan, kuma nan makaranta ce, bari ma dai a jinsin makarantar ma ita ce ta saman sama, inda za mu haɗu. Ba mun taru nan don wani biki ba ne, mun taru ne nan saboda shugaba mafi girman halitta Allah alal idlaq, shine afdalul khalqi alal idlaq, shine annabi wanda yake ba muƙayyadi ba ne, mutlaqi ne. Duk ga ayoyi nan yanzu Dr. D ya ja mana su. Kafin shi na zo na tarar da Sayyidi yana karatun shiriniya. To amma za ka ga wani lokacin luranmu tana yin ƙaranci da kyau. Shi ko ana so ka yi wa kanka awo da cewa zamanin da ka ji an faɗi shugaba, ya kake samun kanka, me kake yi, me kake ji, me Allah ya saka maka a zuciyarka. Ai taraki muke nema. Ko da Shehu radiyallahu anhu a sirrin failarsa kana jin abin da yake cewa salatun turakina ila zikiri wal hubbi. Azzikiru wal hubbu su ne kan lamari. Saboda haka ya zama wajibi ‘yan uwa mu lura da kyau, mu kiyaye ladabi tare da annabi. Su wanda suka haɗa maulidi su ne kaso na farko. Waɗanda suka zo gayyatar maulidi su ne kaso na biyu. Kaso na uku wanda za a ce zo ka karɓa abin magana ga yawon mutane. To kai mai shirya maulidi ka san me za ka yi. Na biyu, kai da za ka zo, da wace niyya ka zo, da wace niyyar ka zo, me ya kawo ka? Idan ka zo ɗin, ya niyyarka take a wajen da za ka saurari zancen manzo Allah? Yanzu nan tunda Sayyidi yake karatun ishiriniyar nan, ba za ka ji yayi zancen kowa ba, magana annabin ita ake yi. Dakta ya zo ya kama, tunda ya fara zancen shugaba yake. Wannan shine maulidi. Mai dala'ilu ya kama maganar salati yake yi. To har yanzu so ake yi daga inda kake ka ƙara gaba, ka ƙara gaba, saboda shi shugabanmu wani irin mashhadi ne mai ban tsoro, wani irin sirri ne rabbani, wanda saboda wannan suna maɗaukaki da Allah ya bashi, an sakowa sunan ita ce ta haifar da wannan tarika fa da muke yi. Ayyabansa ake yi. Sunansa Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan sunan shine duk wani abu da zaka faɗa, wannan sunan ne ke haɗiye abin da zaka faɗa ɗin kafin ka matsa ko ina. Kan ka tsallaka zatin jikinsa, sunansa, duk abin da ka faɗa zai haɗiye wannan abu. Saboda shehu yana cewa Wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'lul hamdi. Annabi aikin Allah ne. Annabi aikin Allah ne. Ɗazun na gaya wa mutane, ka tsaya da kyau ka nutsu da irin abubuwan da kake ji a guraren maulidi. Ka tsaya da kyau ka nutsu. Wata ran idan an nema zancensa sai ka ji ka gane abin da ake faɗa, ka fahimta. Yanzu idan aka zo aka ce maka Allah duk annabawan nan faɗa sunansu yake kai tsaye, saboda shine Rabbu, wanda aka faɗi sunan nasa shine Abdu. Rabbu yana zance da Abdu sai yaya? Sai ya ce wa ila Madiyana khahum Shu'aiba, Shu'aibu, ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. Kai Adamu, ai mai iko ne, mai jin girman kai ne yake magana, almutakabbiru. Ba haka zai ce ba dama? Ya Yahaya, kai Yahaya, khudhul kitaba bi quwwa. Ya Isa, ya Zakariya'u. Duk ba ka yake faɗa ba? Eh? Amma mallam sai ka je na ce da shugaba ya ayyuhar rasul, ya ayyuhar rasul. Ko tafsiri za ka yi aka zo aka ce za a yi ma interview, fasara nan gurin ya ayyuhar rasul kurum. In ka ce ya kai wannan manzo, to ba za ka yi tafsirin ba. Sai ka faɗi wannan nida'in da aka yi masa mai ya ƙunsa. Ubangiji ya ce da shi ya ayyuhal muzammilu. To kai da ka ɗaukan wannan mashadin ka san me Allah yake nufi. Ya faɗi sunan waɗancan ya saya sunan wannan. Ko ƙarshen daƙiƙi ne mutum ya san an yi sha'anin girma a nan. Ko ba haka ba? Ka san Allah yana nufin wani abu. Tunda zai ce ya Yahaya, in ya zo kan shugaba ya ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhal mudassir. To kai da ka ji ka san kana da karatu ba ka da karatu, ka san abin da ake nufi. To sai a tsallaka wani babun kuma, inda in dai ba karatu ne da kai ba, wallahi baka san me ake ba, wallahi baka san ko ɗigo ɗaya baka sani, baka san wannan abun ba. Yanzu idan Ubangiji ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, to yan larabci sai su zo su ce to akwai wani sirri a nan wanda Maulan Shehu Ibrahim ke cewa ku mutane, ku samari, farko ku yi ƙoƙari ku iya larabci. Kaji ya ce wa ma, ko ma, sannan ga illa can a gaba. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To yanzu nan gurin sai ka kyala masana malamai, su za su ji irin ƙarfin me Allah yake so i gaya wa mutane a nan gurin. Idan Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce inna fatahna laka fathan mubina, to nan ma sai ka kyala maluma su gaya ma me Allah yake nufi a nan. Shugabanmu fa wanda muka haɗu nan saboda shi, a zo a ambace shi, wanda ambatansa Allah bai yadda wasa ya cuɗanyi wannan ambatan ba. Yanzu baka ji dakta ya faɗa ba? Kafirai suna cewa wannan munafukai, nashhadu innaka la rasulullah, wallahi kai annabi ne.
Allah ya ce ƙarya kuke wallahi, saboda abin da isa shaidar su da wasa a ciki, shi kuma ba a yi masa wasa. Sai Allah ya ce wallahu ya alamu innaka la rasulu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. Na san makaryata ne, ba ku san manzo ba ne, ba ku san shi da abin da idace a san shi ba. Ka yi ƙoƙari ka fita daga wannan da'irar kai ma kada duhu ya kama ka. Shugaba ba wasa ba ne ma. Dukkanin wani fage a ƙur'ani wani irin mizani ne Allah yake kafawa. Wani lokacin masu binciken karatun ma abin rufe musu yake yi. Fagage daban, mashhadai, filaye ga sunan masu ban tsoro wanda Allah yake magana da annabi, kuma a kansa ka san bayya shakka ya shafi halitta duka. Shi yake so, shi yake ganin girma. Idan mashhadinsa ya zo shi kenan. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mana mizani. Ɗazun nan nake faɗa wa 'yan uwa, yanzu da yake so ya kawo bayani cewa shi ya ya kamata mutane su fahimci shugaba ne, ba sai ya fara bayanin wa'inda suke tare da shi ba, ko? Ya ce Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko? Kafin in ƙarasa nan gaba, ai kaga maganar da dakta yake faɗa, duk sanda sunansa zai fito sai ka ji ansa kowar ban girma. Muhammadun Rasulullah. Me ake nufi da nan? Wani makhaluki Allah ya taɓa yi wa haka? Ya ce Nuhu Rasulullah, ka taɓa ji? Adam Rasulullah, ka taɓa ji? Musa fa? A ba kai wannan dai mubtada da labarin sai Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai shugaba sai ce Muhammadu Rasulullah. To amma a nan gurin shimfiɗa aka yi, so ike gaya mana wani karatu akan duk wanda ijin gina da shi, irin lissafin da wani mai yabo ɗin nan yake ce qaumun azizun jaruhum lakinnahum yaslubihim an walidaini wa maulidi. Ina cewa shi shugaban nan da kuke kallo, bari in gaya muku wa'anda suka kusa da shi ma suka rabe shi. Kaji ashiddau alal kufari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud zalika mathaluhum fit tawra. A nan gurin Allah ya ce wa'inda za su kasance tare da manzan Allah, wallahi kan haifi kakanninsu ma ne bayaninsu. Ya ce zalika masaluhum fit taura. Yanzu a taura tsakanin annabi Musa da shugabanmu, wasu fa sun ce shekara 1800 ne, wasu da 700. Zalika masaluhum fit taura. A cikin attaurar Allah ya ce haka na kwatanta su waɗanda suke allazina ma'ahu, aka ce wannan mai iya fa sai kayi nazari waye tare da annabin. Allah ya ce kafin su zo duniya ma na faɗe su. Sai ce wa masaluhum fil injili, ya jero sufofinsu. Eh? To anan kaji ya ce Muhammadun Rasulullah. To sai aka faɗi sahabbai, aka faɗi kuma har yau ɗin nan allazina ma'ahu tana nan tana aiki. Ba wai yankewa ta yi ba. Ka yi ƙoƙari ka shiga cikin wannan ma'iyya. Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Aka ji shau yana habibi ma'i fil bait aw wasda balqai. Allah.
Ka shiga cikin wannan ma'iyyar. To shi kuma kamar yanzu an yi tambaya ga Ubangiji, ya Ubangiji, ka ce sahabbansa da masoyansa da waɗanda suke tare da shi ga irin siffarsu, in dai kana tare da annabin da gaske ba wasa kake yi ba, wannan siffofin sai an gansa tare da kai. To shi kenan. To shi kuma shugaba ya yake, ya kai bayaninsa Ubangiji a cikin littafinka. Ya ce to shi kenan, shi kuma ku zo ku je da zan bayaninsa. Yadda zai bayaninsa shine Allahu nuru samawati wal ard, masalu nurihi kamishkatin fiha misbahun, al misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyyatin wala garbiyya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai Allah ya ce me kuma? Kaji wani zance ko? Nurun ala nur. A nan wani wata makaranta ce nan Ubangiji, tunda dama shi Allah fa ka san abin da ya fi so ba wai iya mujarradin karantawa ba. Da ya ce na saukar da Qur'ani ce liyar dabbaru ayati, ku je ku san wai me nake nufi ne. Nan dakta a karatunsa ya gaya mana nuru ana yi dalakinta akan Annabi Muhammad, nuru ana yi dalakinta akan Qur'ani ko? Zaka ji Allah ya ce Qur'ani nuru ne, sai ya ce sayyidul wujudu ma nuru ne. Ƙarara ko? Ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna. Mutane ya kamata idan azumi ya zo za a dinga tafsirin nan. Allah ya sa irin su dakta su za mu dinga ji suna yi mana tafsirin Qur'ani, ga irin su shehu abin nan su za su dinga yi mana zancikan nan muna ji. Akwai wata zazar da in ka zo ma'anar ga ta can a gabas, amma baƙaƙen suna nan yamma. Abin da ake yi kenan. Ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, qad ja'akum rasuluna. La ilaha illallah.
Muhammad Rasulullah.
Wai da gaske ana jin zancen Allah kuwa? Da gaske idan Allah ya magana mutane suna ganewa? Ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna min alkitab wa yafu an kaseer. Kaji wani mashhadinsa sai ya ce to a rufe wannan shafin, ya ce qad ja'akum minallahi nurun. Yanzu ba rasuluna ake ce masa ba, yanzu sunansa nuru. Duk ilimin ka yanzu nuru ɗin nan Annabi Muhammadu ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qad ja'akum minallahi nurun. Gashi nan shine nuru ne wannan annabin.
Shine nan.
Haske ne. Manzo Allah haske ne. Hasken Allah ne. Ina cikin hususiyarsa in ya fito tsakiyar rana ƙarfe 1, in ka zo ka kewaya shi zaka ga ba inuwa ko ɗaya tare da shi.
Bat. Ta ce.
Ba inuwa sai haske. Wa ka ji an taɓa cewa anwaral mutajarradi?
Babu.
Sai Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Kadai.
Gominsa ya fi lu'ulu ƙanshi, ya fi almuski. In ya zuba ruwa a hannunsa ya ga haske yana tasowa ta tsakanin ruwan. Idza ta kallama ri'a kan nuri ya khruju min sanayahu. Haske, haske. Allah ka baka, Allah ƙaran jiki, Allah ƙaran jiki. Alhamdulillah. No, to alhamdulillah. Ubangiji zaka ji na cewa qad ja'akum minallahi nurun.
Yanzu manzo Allah anan haske ne zallar samala. To shikenan. To Qur'ani ma ya haske ne ko? Tunda Allah ya ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu. Malam Allah ku ji wannan gurin. Ji wannan guri. Allah ya faɗi abu da kalma ɗaya ta gagari ganewar bayi, ya kuma wannan zazar da Allah ya zuba ƙyanin annabi. Kalma ɗaya tak ta zancen Allah ta gagari fahimtar bayi. Amma da Ubangiji ya tashi zai mana wani yayi bayanin nan can inda za a ɗan kama can kuma ko mala'ika ne kai dai ka haƙura.
Dole.
Sai dai ka haƙura, wallahi wallahi ba za ka gane. Ai shi shugaba sirrin Allah ne. Sirrin Allah. Wannan kwararar hasken Allah da yake tahowa. Idan ya nufi wani lokacin a fahimta sai ya faɗi abin da za a fahimta. In kuma majijjo wahalar ta tashi baya tunanin ma wai mutane ke gaya wannan magana. Ba wani zancen wai a tarairayi kwakwalwarka ko don ta kama ko don ka ta kama. Ina
Ba a jiranta.
zancensa zai yi kurum kan lamarin shugaba. Kaga cin ayar da na faɗa Allahu nuru samawati, kaji an yi maganin manzo Allah ai nuru ne ko?
Na'am.
To kaga sai Ubangiji kuma a wata ayar mai ban tsoro ita ma, waktub lana fi hadhihi dunya hasana wa fil akhirati inna hudna ilayka qala azabi usibu bihi. Nan so Allah ne ke so zai zance shugaba da wani irin harshe mai ban mamaki. Azabi usibu bihi man asha wa rahmati wasi'at kulli shay'in. Sai ya ce fasa aktubu halil ladzina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Kaji inda Allah ya ce rahamata na wajabta ta na tabbatar da ita ga jinsin mutanen nan guda uku, allazina yattaquna, masu tsoron Allah. Kaji na ɗaya ko? Wa yutuna zakata, wanda suke bada zakka ko? Wallazina hum bi ayatina yu'minuna, da wa'inda suka yi imani da ayoyinmu. Ba sun fi uku bane wannan?
Na'am.
To duk wani mai bin Allah ko annabi ne yana cikin ya ukun nan. Yana cikin allazina yattaquna taqwa, yana cikin allazina yutuna zakka, yana cikin kuma allazina hum bi ayatina yu'minuna. Duk ƙarfin irfanin ka a cikin iya ukun nan aka saka. Sai Allah ya ce amma su waye waɗannan? To da Allah shi ne sai ka ji. Sai ka ji. Sai ya ce allazina yattabi'una rasula. Kaji. Inda wani annabin ne fa kowace zai allazina yattabi'una Musa. Amma yanzu kana jin yana allazina yattabi'una rasula annabiya. A mashhadin malamai yanzu sai an tambaye ka, ka san sirrin alu da lanjayen nan na jikin ar-rasula? Allazina yattabi'una ar-rasula annabiya al-ummiya ko allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil. Kaji shi maktuban indahum fi at-taurati wal injil, wanda ba shi kuma ce akai masaluhum fi at-taurati. Kaji ba?
Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Yadda Allah ba gane wannan ba. Su masu bin nasa ma sai Allah ya ce wallahi ba zan haɗa ku tare ba. Ku masaluhum fi taurati kurin na ce muku. Shi ko sai a ce allazi yajidunahu maktuban indahum fit taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Wannan duk annabi Muhammadu Wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuhar duk komai Allah ya bashi yanzu.
Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadu Rasulullah.
Wa yuharrimu alaihim al-khaba'is wa yadh'u anhum israhum wal aglal allati kanat alaihim. Allah ce fallazina amanu bihi wa azzaruhu Wa nasaruhu wattaba'un nuran lazi kaji yanzu kuma annuran lazi unzila ma'ahu. Yanzu me wannan? Ba Qur'ani ba, ba Qur'ani ba ne? To can ga shugaba nuru, ga Qur'ani wanda aka saukan mai shi ma nuru, ko?
Na'am.
Ba abu ya haɗu ba? Ya Allah ce to zan haɗa bayani a guɗaya kuma shine wannan ayar. Wannan ayar.
Na'am.
Allahu nuru samawati wal ard. Masalu nurihi, yanzu manzo Allah ne. Sai na Jafaru Sadiq ya ce tun da ya ce masalu nurihi ɗin nan kwatancen manzon Allah yake yi. Yake kwatancensa, yake kwatancensa, yake yi. Masalu nurihi kamiskatin fiha misbahun, al-misbahu fi zujajatin, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyyatin wala garbiyatin yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar. Sai Allah ya ce me kuma? Yanzu nuru na farko Qur'ani ne, nuru na biyu Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Yasa ya ce nurun ala nur. Wannan nurun na Qur'ani iya ɗaukansa sai wannan nurun na Muhammadu
sallallahu alaihi wasallam kadai.
Allah ya sa an gani. To shikenan sai ce domin kamar yanzu an ce to yanzu haske ne dama zai iya ɗaukan haske, ya ce haka ne. In ba wannan nurun ba, ba mai iya ɗaukan wannan nurun. Shi yasa ya fito ma ƙarara ina cewa law anzalna hazal qur'ana ala jabalin, akwai abin da yake ƙarfin dutse? Allah ya yi wallahi shin da shi ba nuru ba ne, in na ɗau Qur'ani na ɗora masa la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ai tarwatsewa zai. Yasa kaji Allah ya ce da annabi shi ma sarkin ƙarfi ne. Ko? Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce ni ne arrazaqu zulquwatil matinu. Ko?
Na'am.
Ni ne arrazaqu mai azartawa, zulquwatu ma'abocin ƙarfi. Eh?
Na'am.
Amma kawai sai ka ji kuma yana innahu laqawlu rasulin karim. Sai me kuma?
Quwwati.
A'a. Kaji fa. Yanzu ziƙu watin ɗin nan waye ziƙu watin a nan kuma? Ba shugaba ba ne?
Sallallahu alaihi wasallam.
To abin da zan gaya mana, ‘yan uwa, mu koma ladabi ga annabi, mu bi al'amura a sannu, mu bi lamuran annabi a sannu, mu sunkuya, kar mu masa wasa, kar kai ma wasa. Babban abin da za ka shigalta da shi, ka roƙi Ubangiji yalwata zuciyarka, ya saka ma fitilan nan ta hasken shugaba
sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi shine zaman ka lafiya, shine zaman ka lafiya, kuma shine sirrin da zaka je wa Allah da shi. Za a tashi kiyama, kazin ya ba wa lahira sunan yawmut tagabun, ranar asara, ranar kamunga. Me kamunga? Gabunu shine kai kana tsammanin abu ga yadda yake nan, ku bayar da yadda kake zato ne marra miliyan. Shine gabunu kenan. A kawo katuwar kwantena ga ta nan, a ce ba za a buɗe ba, amma in za ka siya a yi ciniki, kayan ciki ka siya. To nawa za a siyan mun? Miliyan 50 za ka siya. A ba zan siya miliyan, to an rage ma miliyan 2, miliyan 48 za ka siye ta. Za ka samu alheri babba a ciki. Ka biya kuɗi aka baka sai suka yi tafiyarsu. Da ka buɗe sai ka ga yadi ɗaya a ciki tak, ko wando na yara guda ɗaya. Yanzu ya sunanka? Yanzu wani ya yarda ya rabo wajen ka ku yi kasuwanci da shi? Ai yanzu gabunu kenan. Amma kamun ga to abin da wasu za su je lahira su tara kenan.
Allah.
Inda za su je lahira su tara kenan. Domin ba su san shugaba ba, ba su san annabi ba.
Nan Allah itare komai. Shi sa nake faɗa, in aka zo gun maulidi da kaji za a so mu bayani, ka nutsu, ka shiru, a gaya maka annabi, ka ji shi a zuciyarka. Shi Allah ya kora mutane zuwa gare shi, shine wattabi'uhu. Qul ya ayyuhan nasu. Bayan fa an gama waccan, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u nuran allazi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. Nan Allah yayi cycle. In dai kaga mutum ya rabauta, wannan annabin ya bi. Sannan sai kuma cewa abun sai an ƙara nanata musu ga aya nan ta gaba, qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Allahu akbar. Qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an. Anan Allah ya kafa wata kimiyya da bai taɓa kafawa a duniya irin ta ba. Annabi kamar Nuhu, inna arsalna Nuhan ila qaumihi, akan qaumihi ɗin nan saboda ƙarfin bala'in aiki sai da ya shekara 50,000 yana wannan aikin.
Tabbas.
Ko? Alfa sanatin illa 50 aman. Ya zauna yana kiransu. Amma qaumihi fa kurin aka ce unguwa ce guda ɗaya. Kowane annabi wancan a bashi shekara 300, wancan a bashi shekara 50,000. Kowanne shekaru ne masu yawa wajen aiki, saboda Allah ya san ƙarfin wannan tashin hankalin wannan annabta da wannan aiki. Amma da Kamilu Zati ya zo,
Sallallahu alaihi wasallam.
ya ce shekara 23 na baka, a cikinta nake so ka daki bangon gabas, ka daki bangon yamma, daga nan ƙasa ka kama ka daki ƙasa, ka je ka tokare da al'arshi.
Ba ta kenan.
A dare ɗaya ma ka je al'arshi ka dawo.
Ya tabbata.
A dare ɗaya. To wannan rayuwar mutane wai sun san me ta ƙunsa, sun san aikin da shugaba yi a wannan lokacin. Zai sa ya ce Allah ya ce tun da haka ne abin da za a yi, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi.
Sallim.
Eh, zan ba ku hanya kawai ku je ku taimaka salati, sauran bayani ba sai ne muku ba. Eh, qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, ni jakadan Allah ne gare ku. Allah ya ce sai fa kayi bayani na dan su san karfinka. Ta ce lillazi lahu mulku samawati wal ard, ka ce kai jakada na ne wanda nake sarrafa sirrin sammai da ƙasai gaba ɗaya. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu. Allah ya ce fa aminu billahi wa rasulihi nabiyil ummi. Ko
Sallallahu alaihi wasallam. Kwarai kuwa.
isake maimaitawa. Sannan ya kuma cewa wattabi'u, wattabi'u, ku fa bi shi fa, ku fa bi shi fa. Annabi Musa tambaya ɗaya aka yi masa, ka san wanda ya fi ka ilimi yau? Yace gaskiya ban sani ba. Ma'ana kai ka fi kowa ilimi kenan? Allah ya ce na ɗau jaka tafi karatu.
Yasa.
A ɗau jaka karatu a fita, akwai wani malami yana nan, tunda ka ce wai kai baka san ma wanda ya fi ka ilimi ba ko?
Na'am.
To fita karatu. Sai aka ji ana fa wajada abdan min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna.
Kai.
To can zaka tafi ka je ku haɗu, zaka ga wasu abubuwan na mamaki da kai baka kama su ba tukunna.
Ki amma
Ko?
haka yake.
Saboda kurin ya ce wa bai sani ba.
Kwarai kuwa.
To ai ya faɗi gaskiya ko?
Kwarai kuwa. Mafitan zai duba.
Ba shine da attaura ba a lokacin nan?
Kwarai kuwa.
Wani annabi ne yake da ƙarfinsa a lokacin nan? Babu.
Kowai ba.
Iya ansar da zai faɗa kenan. Amma da Kamilu Zati ya zo fa, malam ce yake inna atqakum wa a'lamukum billahi ana.
Me duka. Yake jigab.
Ce duk kaunu gaba ɗaya yau ni na fi kowa sanin Allah, ni na fi kowa tsoron Allah. To shi ma ce ake tafi karatun? Haba, ba ka ji ana wata bi uhu, ku koma gurinsa dai, wa in tuɗi uhu, eh gurinsa za ku koma dai har yanzu.
Kuwa. Eh.
Kuma wa yake faɗa wannan? Allah ne. Yau fada wani sarki ne ko wani shugaban wata ƙasa yake faɗa wannan, a ce da ɗan sauƙi sauƙi.
Kwarai kuwa.
Amma khaliqu kulli shay'in.
La ilaha illallah.
Eh? Khaliqu kulli shay'in ya ne wa kansa kirari da cewa ni ne rabbul alamin. Da ikalli shugaba ya ce kai kuma kai ne rahmatul alamina.
Kai.
Yanzu alamina ba an san su ba? Eh, majarratu ɗin nan da suke kewaye da mu a saman nan, da duniyar mu da take cikin rukunin duniyoyi da suke kewayawa. Eh, galaxy ɗaya fa unguwa ɗaya kenan fa, unguwa ɗaya in ji malaman kimiyya. Unguwar tawagar duniyoyi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halitta a gu ɗaya, ya ce nan su dinga kewaya, nan ce da'irarsu. To da'irar mu da duniyar mu take kewayawa su biliyan 400 ne fa.
Kai.
Wayannan duniyoyin. To wai unguwa ɗaya kenan. To sai a matsa can guma ga wata unguwar can, su ma za ka samu kamar biliyan 10 su biliyan 500 suna kewayawa. Can ma unguwar za ka samu kamar biliyan 500 suna kewayawa. Can ma haka. To irin waɗannan unguwannin irin waɗannan ɗin sun fi tiriliyan 10 da Allah yake da su. To kuma duk annabi Allah ya ce kai ne rahamarsu.
Sallallahu alaihi wasallam. Kai ne.
Wannan zai ganu? Wannan an fita daga ɓangaren hankalinka ma. Isa tun da zai tafiyan nan da shi sama, ya ce subhanallazi asra. To daga nan kai ke yi shugaba ma.
Ka ba mu shi.
Dai ne masa wasa. Dai ne wasa. A dinga girmama shi. Kana majalisa kuna hirar ku, kakka yadda ɗauko zancen annabi ya ce kaza. Kai ladabi. Kai ladabi. Kana ɗan siyasa ne kai, an yi wani abu ka ce wai an wa shugaba ma kaza, ka shiga uku, ka halaka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu zama wakilansa, ya zama duk inda muke haskensa yana bibiyan mu.
Na'am.
Shi hasken Allah ne. Allah ya ƙara musu tsira da mu. Allah ya ƙara mana sansa.
Amin.
Kowa ya lazumci yawan salati ga annabi. Wallahi in dai baka lazumci salati ba, za ka je ka tarar da wani rauni a cikin lamarinka. Eh, ka lazumci salati, kai ta yin la ilaha illallah, ka yawaita istighfari, kuma sannan san annabi ya maka aiki ta hanyar tawazu, ta hanyar da dukkan wanda kai mu'amala da shi, ka san shugabanmu haka ya nuna.
Na'am. Na'am.
Tsuntsu ma sai zo gaban annabi ya zauna, dabba sai ta zo gabansa. A hadisi ka a shafa ai an faɗa wata akuya kurun ta saba zuwa in dai shugaba ya fito ta zo ta tsaya kusa da shi tana jin daɗi. To zai kama kunnenta ya riƙe mata haka. Wata ran ya riƙe mata kunnen kuma yana cikawa sai aka ga gashin gurin kyalkyali kurin yake yi kamar zinare malam. Kaga wani abu hannun shugaba ne malam, alama ce ta fito. Malam tana haihuwa ƴaƴanta ma ba sai ga hannun a jikin kunnensu ba. Shikenan saboda girma malam. Sa ka tashi ka yi himma ka tafi Madina ka yi ziyara.
Allah kai mu.
Ka zauna ka samu wata ƙatuwar gona ka yi ta aiki don kuɗi su taru ka tafi Madina.
Da.
Gaskiya je ka yi ziyara. Ka je bi ɗai bata lil afi na akaramu sayyidi.
Ko ta kasuwa za mu
Eh, akwai sarkin kyauta yana nan a Madina.
Kenan.
Kai baka da komai ga ana kyauta ka tafi. Tafi. Allah ya ƙara masa tsira da Allah ya ƙara mana sansa.
Amin. Amin.
Allah ya ƙara mana imani da shi.
Amin.
Eh, komai yana hannunsa. Abu ɗaya ne Allah bai bashi ba. A ce shi Allah ne to bai bashi wannan. Shi ba Allah ba ne. Eh, na'am anta makhluqun lasta bi khaliqin. Ko?
Tabbas.
Eh, kai Allah ne yi ka ya Rasulullah.
Sallallahu alaihi
Sai walakin lakar rahmanu qad wakala al-amra. Dai duk lamari kuma yana hannunka. Eh, ko ayan nan ta ishe mu.
Ta isa.
Ta ishe mu. Shi Allah ya bawa komai. Shi zai bayanin komai. Allah ya ƙara masa tsira da aminci.
Amin.
Allah ya sa muna daga cikin masu mai ladabi.
Amin.
Allah ya sa mu so junanmu saboda Allah.
Amin.
Ina daga alamomin san annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk masoyansa ka dinga son su. Ina daga alamomin san annabi ka so alƙur'ani. Ina daga alamomin san annabi mahaifiyarka da mahaifinka suna nan, ka tafi kai hidima, za ka sami yadda annabi a gurin iyayen nan. Ka bi su, kai musu hidima, ka girmama su, za ka samu sirrin shugaba a nan. Ƙwarai, malamanka ka girmama su, za ka samu sirrin annabi a nan. ‘Yan uwanka da kuke tare, kar ka cuce su, ka so su saboda Allah, ka zauna da su zuciya ɗaya. To duka waɗannan asararai ne. In ke mace ce, mijinki a nan za ki samu hasken shugaba. Kai kina da awaki mai son annabi ce kuma kina bakanta masa, ba ki samu komai ba, ƙarya kike yi. Kai ma matarka kana gallaza mata kuma kana da awa kai masoyin shugaba ne, ba ka iya ba wallahi, ba ka je ko'ina ba. Duk ka lura da waɗannan abubuwan, saboda sansa in ya shiga zuciya aiki yake yi. Maha hubbuhu hubba siwa, inna hubbahu matayarsa kan fil qalbi yanfi siwa jahara. Sai da sansa ya kafu a zuciya, sai ka ga ba komai sai annabin a ciki. Wannan da kaji Allah yana cewa allazina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kazimin al ghaiza wal afina, hasken annabi bai shiga zuciyarka ba, zaka iya haka?
Ina.
Wallahi ba ka iya ba. Ai sai hasken manzan Allah, sai soyayyarsa ta kama gu a zuciyarka ta zauna, zaka ga ka iya kazamul gaiz. Kazamul gaiz. Irin yadda ya fito, dalili ya sa a gidansa ya ce ba zai koma cikin gidan nan ba sai an yi wata ɗaya. Ko? Dalilin da ya sa ya ce ba zai koma gidan ba sai an yi wata ɗaya zai koma gidansa. Saboda haka ya zauna a wani kwatashi, ya zauna a nan sai da ya kwana 29. Ran 29 ya shiga gidan. Yana shiga, kaga wata daga cikin iyalansa sai ta ce ai shingen kwana ɗaya.
Kai ya
Saura kwana ɗaya. Saura kwana ɗaya. Wai ma'ana ya koma ya cika kwana ɗayan. Yanzu akwai gaizu da ya kai wannan mashadin. Sanda zan karya ki ma wani ne zai san labari.
Haka yake shi. Wallahi tare da
Ka gani? Amma da yake shi shine sayyidul wujud, shine insanu ainul wujud. Malam baka ji abin da ya ba? Malam daga nan babu magana fushi, sai isa kaunu a gabansa ine musu labarin sama kuma. Bayanin masaukan wata gaba ɗaya a wannan gurin ya zube wa al'umma shi. Yace ai duk watan duniya in ya kama ran kwana ɗaya ya fita daga manzilarsa ya koma ta biyu, ta uku, ta huɗu, kwana 29 zai ya gama, kashi gari sabon wata ne yake fitowa.
Tabbas.
Ina wancan fushin na cewa in koma in cika kwana ɗaya?
Babu shi.
Babu shi.
An wanke wata.
Hasken manzon Allah ke.
Sallallahu alaihi wasallam.
To kai a matsayinka na mutum gama gari zaka iya haka? Da wani ƙarfin zaka iya haka?
Babu shi ba, babu shi.
In ka ɗauki taɓarya buga mata zaka yi akan ta. Sai kuma ka koma Lagos ka ce wai ka gudu, ka yi kisan kai. Ko ba haka ba?
Dan kwana.
Yake nan mutum ya lalace kuma. Amma ka ji shugaba mala. Yanzu akwai ƙasaita kamar nan ko?
Babu.
Wannan shine shugaba mala. Allah ƙara masa tsira da Allah ƙara mana ƙaunarsa.
Amin.
Allah ƙara mana ƙaunarsa. Allah ya ba mu sansa. Allah ya ba mu ƙarfin riƙe addininsa da bin sunnarsa sau da ƙafa. Albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda suka haɗa taron nan Allah ya saka musu da alheri. Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda suka haɗa wannan taro Allah ya saka musu alkhairi da abin da suka ciyar na hidima, Allah ya saka musu. Wanda suka zo daga nesa, kowa Allah ya mai da shi gida lafiya, albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Marasa lafiya ma Allah ka ba su lafiya, wanda muke harkar nan da su kuma Allah ya karɓe su duka, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, Allah ya gafarta musu. Bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha kafa ɗaya hadiya ga shugaba alaihi salatu.